Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Sai da daddare sannan Abdullahi ya dawo gidan. Bayan ya biya gidan mama, ya ɗauko Samira wadda ta zama 'yan mata, tana JSS1 ne, Amir kuma na primary 5. Yana zuwa ya ga sun dawo. Dukkaninsu suna masa da zuwa, ya yi musu banza ya wuce ɓangaren sa. Barkat da Hafsa suka kalli juna cikin sarewa. Barkat ta ce, "Kin ga wannan fushin, wallahi ba zai sauka a kaina ba. Sai da na ce mu dawo amma kika ki. Ki kwashi abincinsa ki kai masa ciki, ki sha faɗan ki keke kaɗai. Ni dai kin ga shiga ta ɗaki sai da safe." Hafsa na dariya ta riko ta tana faɗin, "Allah baki isa ba. Tare muka yi laifin nan kuma tare za mu sha faɗan nan." Barkat ta ɓata rai tana faɗin, "Ba fa ruwana, laifinki ne." Suka kama ja'in ja har sai da suka ji gyaran muryar Abdullahi a saman kansu sannan suka nutsu. Kallon saye dukkaninsu ya ga suna wani karya wuya kamar munafukai. Sai dariya ta kusa kama shi ya kanne. Cikin kakkausan murya ya ce, "Wato ma tsaba kun raina ni, da gangan kuka share kafa kuka yi zaman ku ko har kuna kashe wayoyinku saboda kar masifaffe Abdullahi ya kira ku ko?" A tare suka kwashi rantsuwa. Ya dakatar da su yana faɗin, "Ko kuka sani, Allah dai na ganin ku. Faɗan ne da aka min tambari, to yau ba zan yi shi ba. Kun kyauta, gashi kun dawo. Ai na zata a can za ku dawwama." Sun ne kai suka yi suna dariya. Juyawa yana faɗin, "A bani abinci na, ina jin yunwa idan kun gama gulmar taku." Da sauri Barkat ta ce, "To yallaɓai." Lokaci ɗaya tafawa da Hafsa. Karab kuwa Abdullahi ya waigo yana kallon su, sai suka fara kame kame. Hafsa ce, "Kin ga, ki je ki kwantar da Abba yayi bacci, ni bari na je na haɗa masa abincin." Barkat ta kama hanyar ɗakinta tana faɗin, "To anti." Murmushi Abdullahi ya saki kafin ya ce, "Allah ya shirye ku," ya faɗa yana shafa kansa. Samira da ke gefe suka saka dariya. Hafsa ta maka musu harara tana faɗin, "Ko ce ɓangaren ku marasa kunya." Abdullahi ya ce, "Ji ƙarfin hali, ko ku yi ku hana yara yi? Kai ku faɗa da ƙarfi, Allah ya shirya anti da momi." Suka kowage baki suna faɗa. Kunya ce ta kama Hafsa ta juya zuwa kicin. Barkar dama tuni ta shige ɗakinta tana dariya. Abdullahi ya bi su da kallo, shi ma yana dariya. Lokaci ɗaya ya juya zuwa ɓangaren sa yana faɗin, "Alhamdulillah." To mai sauraro, mu ma nan za mu ce alhamdulillah ɗin, domin a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Masifaffen Namiji wanda Jamila Umar ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Abin da yake daidai Allah ya haɗa mu aladan, kuskuren da ke ciki kuma Allah ya fi mana baki ɗaya. Godiya gare ku, musamman waɗanda suka bi wannan labari tun daga farko har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa, da fatan Allah ya bar zumunci, amin. Kuma da fatan za ku aiko mana saƙonnin ra'ayoyinku akan irin darussan da kuka ɗauka a cikin wannan labari na Masifaffen Namiji, ko kuma abin da ya burge ku da kuma abin da ya ɓata muku rai. Taku har kullum Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake kasancewa a wani sabon littafin na gaba. Masu salam.
Zuciyata na baki ra'ayina, naki ya ki zo zo ki ɗauki kar da kin birni ba zan so ba.
Zuciyata na baka ra'ayina, naka ya ka zo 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 guna kar da ka bar ni, ba zan so ba.
La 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 la, na ji na gani soyayya na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin ji ki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne, kin ji ki zo guna. Ki tuna da alƙawarin mumin ya akan so da ƙauna ki duba.
Zuciyata na baka ra'ayina. Nai nazarin soyayya na gane da cewa kai rabin jikina. Ka zo kusa kusa mai sona, kar da ka bar ni rana. Duka raina da burina wa kai ne, na kira ka da sahibina. Abin faharina, madubin duba.
Zuciyata na baki ra'ayina.
Naka ya ka zo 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 gona kar
Ba